Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, inda muke karanto muku labari mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda marubuci Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta, kashi na 7. Wanda wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗin ku. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu. Ga waɗanda kuma suka kasance sun danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan shirin da muka ɗora, mun gode. Hausawa na cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne. Ɗan ƙani ya samu kansa da ƙyar, don haka ya yi gaba yana tunanin mai zai kama, gashi ya ga damfara. Sai da magani akwai ci, amma kuma yana ji yana gani za ta kai shi ga halaka. Ɗan ƙani yana cikin tafiya yana tunaninsa sai ya ga wani mutumin ƙasar Nijar. Ya ga an tara masa ƙwarya yana ta ɗinkewa ana ba shi kuɗi. Nan da nan sai ɗan ƙani ya raɓa suka gaisa da wannan mutum. Da ya ga ya raɓe shi ya kuma ba shi fuska, sai ya tambaye shi sirrin wannan sana'a ta gyartai, kamar yadda ake faɗa a ƙasashen Hausawa. An dace kuwa wannan gyartan ba shi da mugunta, nan ya ja ɗan ƙani ya nuna masa wannan sana'a ta gyartai. A bari ya huce shi yake kawo rabon baƙo. A bari ya huce shi ke kawo rabon baƙo. Ɗan ƙani da ya koyi sana'ar gyartai yana ɗinke ƙwaryoyi ana ba shi kuɗi. Sai ya shiga gari yana cewa gyartai gyartai duk inda ya zaga. Wanda suke da buƙatar ƙwaryarsu ta fashe da sauran abu da ya danganci haka, suna ba shi ya gyara musu. Ya gama ya yi gaba su biya shi kuɗi. Ɗan ƙani yana cikin tafiya a cikin wani lungu yana ta faɗin gyartai gyartai, wani yaro da babansa suna zaune, sai ɗan ƙani ya wuce. Ko da yaro ya ji ana cewa gyartai sai ya zaton wani abinci ne, sai ya ce da babansa, "Baba, zan ci gyartai." Ko da ɗan ƙani ya ji yaron ya ce zai ci gyartai sai ya zura da gudu, dan ya zaci yaron shi ma ko maye ne, shi kuwa harka ta mayu ya gama tsinkewa da ita. Wannan gudun da ɗan ƙani ya yi sai ya gudun da ɗan ƙani ya yi ya sake yiwuwa wajen Kano, ya sauka a wata unguwa a wajen Dala da Goron Dutse. Ɗan ƙani ya rasa tudun dafawa, shi kuma duk sana'ar da za ta kawo kuɗi da wuri ita yake so, ko da gaskiya ko da babu gaskiya a cikin lamarin. Ɗan ƙani ya taɓa yin lebura a asibiti lokacin da yake aiki a asibiti. Shi aikinsa tattara kayan marasa lafiya ya kai wajen wanki ne, amma jama'a har dakta ake ce mishi. Yana ba mutane magunguna yana kuma yi musu allura. A wannan lokacin ya samu kuɗi har ya watsar da aikin ya shiga duniya saboda zara irin tashi. Don haka da ɗan ƙani ya dawo Kano sai ya tuna da shi dakta ne ya yi aiki a asibiti. Sai ya sai allura da kwalaban magani, shi kansa bai san amfaninsu ba, kawai yana yi wa mutane. Wasu mutanen da ɓatan basira suke, duk wanda ya ji kansa na ciwo ko bayan shi, maimakon ya tafi asibiti, sai a tura a kira Dakta Ɗanƙani ya yi masa allura, shi kansa bai san amfanin allurar da suke wajen shi ba. A wannan lokacin irin mutanen da Ɗanƙani ya nakasta ba za su ƙirgu ba, wasu ya lalata musu hannu, wasu kuma ƙafarsu ta shanye. Ko shan inna da ake cutar inna da ake zagi ba ta yi ɓarnar da Ɗanƙani ya yi ba. Abin mamaki jama'a sun kasa ganewa, masu tsautsayi sai zuwa suke ta zuba musu allura.
Ana cikin wannan hali sai ɗan ƙani ya yi wa wani mutumi allura ba daidai ba. A take a wajen mutumin ya mutu. Ko da jama'a suka ga haka sai suka riƙe ɗan ƙani, masu duka na yi, masu zagi na yi. Iyalan mamacin suka ce a bar shi kar a kashe shi, saboda 'yan sanda nan suka iza ƙeyar shi, saboda irin riƙon da ɗan ƙani ya sha a wajen 'yan sanda. Ƙafarsa ko gama taka ƙasa ba ta yi. Wani ya riƙe ƙugun wandonsa, wani kuma yana iza ƙeyar ɗan ƙani sai ofishin 'yan sanda. Can ya je ya gama shan wahalarsa. Iyalan mamacin suka yafe mashi daga baya. Ɗan ƙani da ya samu kanshi sai yanke shawara a ransa ya canza sana'a. Sana'ar magani ba ta karɓe shi ba. Ɗan ƙani kogin Jakara ne, idan baka sha shi a birni ba to tabbas za ka sha shi a ƙauye. Ɗan ƙani da ya gama yanke shawara a ran shi sai ya bar unguwar da yake ya yi wajen Fage. Fage matattara ce ta 'yan birni, don haka masu sana'ar abinci suna samun alheri a wajen. Ɗan ƙani sai ya kafa tebur na sai da shayi. In ya fara daga magariba sai gari ya waye yana ta samun ciniki abu kamar wasa. Sai ɗan ƙani ya kafu, sana'ar ta yi ƙarfi, 'yan birni suka ɗaure masa gindi. Ɗan ƙani ya gama karɓuwa a wajen 'yan birni. Duk tsayin Fage babu inda ake shayi mai kyau kamar nashi. A wannan lokaci kuwa Fage ita ce Kano, don duk wani wanda yake ganin shi ɗan birni ne ko kuma yana so ya ci abinci mai kyau, sai ya dangana da Fage, domin Fage waje ne da abokai ke saduwa su yi zumunci, musamman ma wanda suke ganin sun fahimci rayuwa ta zamani. Jama'a kan ce duniya budurwar wawa. Ɗan ƙani ba a iya cin duniya da tsinke ba. Ko da ɗan ƙani ya ga 'yan birnin Kano sun karɓe shi hannu biyu, sai kuma ya shiga shaƙiyanci ya zama mai shayin ma. Wai shayin ma ba kowa da kowa yake siyarwa ba, sai wanda ya goge ya dace da zamanin da suke ciki. Ganin yadda kasuwa ta buɗe wa ɗan ƙani ido, sai 'yan birni kuwa shaƙiyanci suke mai. Suka dawo ba su da wajen hira da ya fi ko'ina ciki sai nan wajen. Ana hira mutum baya shan shayin ɗan ƙani, gani ake kamar kansa bai waye ba. Samun wuri ɓarawo da sallama, ɗan ƙani sai ya zama ya kafa doka. Wai in mutum zai sha shayi a wajen shi, ba dama ka gutsiri burodi ka tsoma a cikin shayi, ba a mai tsome, wannan ƙauyanci ne. Don mutum ya haka daga wannan lokaci har abada ɗan ƙani ya daina siyar masa da shayi. Ɗan ƙani ba dama da aka kwana biyu 'yan birni sun yarda da wannan dokar ta ɗan ƙani. Ganin 'yan birni sun ji sun gani sai ɗan ƙanin lamarin nasa ya wuce gona da iri. Sai ya zama duk mutumin da ya zo shan shayi ya gutsiri biredi ya tsoma kafin ya kai bakin shi, sai dai ya ji an kwashe shi da mari. Ana marin mutum sai ka ji 'yan birni sun ruɗe da kowa gaba ɗaya da shewa, su ce ya tsoma, ana ta dariya. Wanda aka mara haka zai tashi ya kaɗa riga, babu abin da za a yi, don in mutum ya ce zai yi rigima, ganin yadda shaƙiyai suka kewaye ɗan ƙani, ba wani tasiri da mutum zai samu. Ɗan ƙani ya samu dama sai dai bai amfani da ita wajen neman arziki, sai ya shiga wasa. Al'amari irin na birnin Kano kuwa idan ana ba wa mutum labari, ga wanda bai san Kano ba sai ya ji abin kamar almara. Da lokacin da ɗan ƙani yake kan sharafin shi, akwai inda a birnin Kano mutum zai je siyan ɗan wake ba za a bashi ba, ko kuma ba za a sayar masa ba sai ya ce a bashi. Ko kuma ya ce a bashi codeine ko kuma ya ce a bashi magani sannan za a siyar mishi. Dama kun san kirarin Kano da ake cewa Kano ta dabo tumbin giwa, yaro taka a hankali, ko da me ka zo an fi ka. Kuma Hausawa suna cewa inda ya yi siriri nan ya fi tsinkewa da wuri. Ɗan ƙani yana ta fantamawa yadda yake so kuma yana shegantaka daban-daban. Amma kasuwa kamar shi kaɗai yake, sai dai wani abu a birnin Kano don Dan da an dafa shayi zai ƙare, tun safe yake fara dafawa har gari ya waye babu sassautawa. Wannan kasuwa da ɗan ƙani yake samu sai wasu daga cikin 'yan birni suka ba shawara ya sayi mota a riƙa yi masa haya. Duk wata hanya da za ta kawo kuɗi da wuri ɗan ƙani ya santa, in dai zai iya, to nan da nan zai bi ta. Da yake an dace da kuɗi a hannun ɗan ƙani. Sai ya yarda da wannan shawara ya siyo kiya-kiya. Sannan duniya na kwance, fan 5 ta isa ta yi wa mutum aure ba tare da kowa ya ji ba balle a nemi gudunmawa. Ba samun duniyar ba ga ɗan tsako, inda zai tsuguna ya ci nan ne aiki. Ɗan ƙani da kuɗi ba dama duk da ya samu, amma ko yaya zai kashe su sai ya auna ya ga lallai in sun fita za su dawo. Don haka da ya ga ya sai mota da kuɗi da yawa sai ya gwammace ya ɗora yara akan harkar sai da shayin shi. Shi kuma ya riƙa bin motarsa ya zama karen mota, shi ne mai tara kuɗi. Duk da ɗan ƙani shi ne mai mota sai ya zama su ne irin fitsararrun yaron mota wanda akan fi sani da kwandasta. Lamarin ɗan ƙani babu mutunci a cikin shi, shi dai kuɗi kawai, babu maganar tausayi. In mutum dattijo ne ko kuma dattijawa baya ɗaukar su wai za su ɓata mashi lokaci, kamar shi ba zai tsufa ba. Kuma ko yaya mutum ya riƙe wani ƙunshin kaya sai an tsawwala masa kuɗi mai yawa da idonsa zai raina fata, kuma ya yi ta kyarar masu shiga motar yana hantarar su da kuma yi musu tsawa. Kuma ya riƙa shigar da wasanni a cikin sana'ar shi, musamman in har ta haɗa da mata, sai ya nemi ya zaƙe ko da mace ba ta tanka mishi ba. Zancen batsa kuwa da cin mutunci da rashin albarka wajen ɗan ƙani. Don haka kullum sai jafa'i ake masa, ana yi masa mugun baki. Ɗan ƙani dai bai farga ba sai da ya ga yaran da ya kora akan sai da shayinsa za su karya shi, ya ɗora kan sai da shayinsa za su karya shi. Sai ya rufe sai da shayin. Yana cikin sana'ar mota sai mota ta tsaya, domin duk kuɗin da ake samu ba a gyara ta sai dai ya zama dole. Don haka mota ta tsufa da wuri. Da ɗan ƙani ya ga mota ta fara shiga rigima sai ya sai da ita ya koma kamasho. In dillanci ya samu ya taɓa, kuma da yake tsohon kwandasta ne sai ya koma gwangwani na sai da tsofaffin kayan mota zuwa babur da keke. Shaho maganin ɗan ƙwai, ɗan ƙani in ya sai abu da arha sai ya yi ƙoƙarin kwakwance shi da wuri, ko ɗanyen kaya ne za a biyo, ko da za a biyo ba za a gane shi ba. Kuma ga shi duk yadda kuke da ɗan ƙani bashinsa baya ciyuwa, dole ka biya shi, amma shi kuwa in ya karɓi bashin mutum sai dai ya haƙura. Dan lalatar da yake je ka ka dawo zai yi ta yi wa mutum har ya gaji, kuma kullum baya rasa kuɗi a aljihun shi. In mutum ya zo neman biyan bashi sai ya taimishi hanya hanya ya hana shi ya tafi. Sai ɗan da ya tafi sai ɗan ƙani ya yi dariya ya leƙa aljihunsa, in ya ga kuɗi a ciki sai ya sa hannu ya ƙyaƙyace ya taɓa kuɗin ya ce, "Na gode muku da ba kwa magana, ku yi zaman ku ba mai raba ni da ku, da an jima zan kawo muku ‘yan uwa." Sannan ya sake dariya mai ƙyaƙyacewa. Ɗan ƙani yana cikin kirica kan nan sai ya rakito wannan kaya ya siyar, ya kuma rakito wannan yake. Na halali da na haram in ka kawo wa ɗan ƙani ko da ya sani siya zai yi, ba ruwan shi. Shi da kuɗi dai kuɗi kawai. Ɗan ƙani yana wannan sana'a ta gwangwani sai wani saurayi irin lalatattun garin nan ya shiga asibiti wurin marasa lafiya. Sai ya ga wani mutum ya ajiye sabon keken shi da wani kwali a bayan keken. Wannan mutum sai ya kafe keken ya koma inda ya fito. Kafin wannan mutum ya fito daga ɗakin da ya shiga sai ya zo ya tarar an ɗauke masa keke. Wannan mutum da ya fito ya ga babu kekensa ya rasa wani irin baƙin ciki zai yi, domin matarsa ce ta haihu. Ɗan ya mutu shine aka bashi ya sa a cikin kwali don ya koma gida a yi wa yaron sutura a binne shi. To da yaron da keken an sace sai mutumin ya sa hannu a kaya ta kuka, jama'a na ba shi haƙuri. Shi kuwa wannan saurayi lalatacce da ya saci keke sai ya kai wa ɗan ƙani a can 'yan gwangwan. Ya siyar masa da arha, shi kwa ɗan ƙani bai bincika ba.
Don arhar keken da ya yi sai ya yi sauri ya biya ɓarawon kuɗinsa. Dama baya maganar wata takarda don ya san ba za a samu ba. Sai dai ya tambayi yaron inda keken ya fito, yaron ya ce masa daga asibiti. Ɗan ƙani ya yi dariya kawai. Ɗan ƙani da ya ga wannan keke yana da kyau sai ya yanke shawara a zuciyarsa. Ya je ya ɓoye shi a gida, idan an kwana biyu ya fito da shi ya riƙe hawa abin shi. Ko ya siyar ko kuma ya je ya siyar da shi da tsada. Ɗan ƙani ya ɗauko keke ya hau ya zaga a baya don ma kar ya bi ta hanyar da yake zaton za a gan shi a kama shi. Ɗan ƙani ya wajen sabon gari sai masu kaman lasisin keke suka kama shi. Dan keken ana ganin shi an ga sabo ne, babu lasin. Wani ɗan sanda garin Karambani sai ya buɗe kwalin da yake kariya a kariyar keke. Sai ya ga jariri a mace, shi kwa ɗan ƙani bai ma san me a ciki ba. Ko da ɗan sanda ya gani sai ya daka ɗan ƙani tsawa ya ce masa ya faɗi inda ya samu wannan mataccen jariri. Shi kwa ɗan ƙani bai san da shi ba ganin wannan jariri. Sai ɗan ƙani ya ruɗe ya rasa inda zai sa kanshi. Ɗan sanda ya kwashe shi da mari, ɗan ƙani ya ce shi ba ɓarawon jariri ba ne, amma sato keken ya yi a asibiti kuma ya ga keken da wannan kwalin. Wannan amsa ita ɗan ƙani zai bayar kawai ya kare kanshi daga tafiya lahira yadda mutane suka yi ca kanshi. Duk da dai ba shi ne ɓarawon da ya ɗauko keken daga asibiti ba. Da aka yi tsakiyar ɗan ƙani sai asibiti da jama'a, ko da mai keke ya hango keken shi sai ya ƙaraso da sauri a wajen keken shi. Ya bayanin nashi ne kuma jariri ma nashi ne. Ya faɗi yadda aka yi har aka sace keken. Sannan ɗan ƙani ya kuɓuta daga satar mutum ya koma ta satar keke. Duk da haka aka iza ƙeyar shi zuwa ofishin 'yan sanda. Da suka bincika sosai sai aka gane ɗan ƙani ɓarawon zaune ne. Aka yi masa tara mai tsanani. Da ɗan ƙani ya kuɓuta sai ya bar garin saboda surutun jama'a da aka dame shi da shi. Ko da ɗan ƙani ya yanke shawara ya gaba sai ya rasa wace wainar zai toya. Duk abin da aka jarraba in dai na ha'inci ne sai kaga abin bai yi tasiri ba. Shi kuma ɗan ƙani zuciyarsa ta ƙi karkata kan gaskiya. Ɗan ƙani da ya taho yana ta ƙulle-ƙulle wacce za ta fishe shi. Da yake ɗan ƙani ya san ɗaukan kaddara ce kuma duk wanda ya mallake shi. Ya san doki kadara ce kuma duk wanda ya mallake shi yana da martaba idan masu ganin shi, musamman ma duk da ba a san shi ba. Don haka ɗan ƙani ya ratsa wata kasuwa ya sayi doki da ragowar kuɗin shi. Sai uwa, a nan za mu dakata sai labarinmu na gaba insha Allah. Za ku ji mu yadda za ta kaya, ɗan ƙani mai zai da wannan doki da ya siya. Wata tsiyar kuma ya sake ƙullawa a zuciyar shi. Sai dai ku biyo mu domin jin yadda za ta ƙare. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.